Shin kana cikin pioneers da suke da matsala irin wannan a Pi Network ɗinsu? Wato KYC nasu yana matakin tentative approval. Ko kuma ma akwai pioneers ɗin da idan ka duba can Pi Network app nasu, KYC nasu ya nuna ya zama fully approved. Amma bisa mamaki, idan ka dawo zuwa ga kyc.pi nasu da ke Pi Browser, sai ku gan shi a tentative approval. Shin ta yaya aka aifu a ragaya? Wannan abin tambaya a nan shine, menene hakan ke nufi? Ma'ana status na KYC naka yana tentative approval. Me hakan ke nufi? Me zai iya janyo maka? Sannan finally, menene mafitar wajen magance wannan issue ɗin? Amsar tambayoyin su ne kamar haka. Da farko, idan pioneers yana son sanin zahirin halin da KYC nashi yake ciki, sahihin mataki kuma sahihin status, to kai tsaye za mu dogara ne da abin da muka gani a kyc.pi namu da ke Pi Browser. Kenan abin da muka gani a Pi Network app namu, ƙarfin tasirinsa bai kai wanda za ka gani a Pi Browser naka ba. Eh, za mu iya cewa haka, sakamakon wannan yana nufin KYC naka a matakin farko Pi Network sun karɓe shi, ma'ana kai da ka gan shi ya zama fully a Pi Network app ɗinka. To hakan yana nufin a matakin farko ne suka karɓi KYC naka, kuma ta ɓangaren validators KYC naka ba shi da matsala. Sai dai kuma idan Pi Network suna son sake wata tantancewa akan mutum, musamman sabon tabbaci akan wani abu game da kai, game da account naka, sai su juya KYC naka daga approved ya koma tentative, wanda ya fi sauƙin sauyuwa a can kyc.pi ɗin da ke Pi Browser. To duk wanda KYC nashi ya koma tentative, to ku sani cewa migration nashi fa ba zai taɓa wucewa ba har sai KYC ɗin nasa ya koma fully approved. Abin tambaya, menene mafita bisa ga hakan? Ta yaya KYC ɗin mutum zai koma fully approved? Amsa, ga mafita kamar haka. Yawanci idan mutum ya tsinci kansa a wannan issue ɗin, a nan Pi Network suna buƙatar mutum zai sake yin gabatar da face verification ne na fuska, ko mu ce masa liveness video. In ma kana cikin mining ne, da gobe Pi Network su turo maka da pop-up message cewar ka zo ka gabatar da wannan liveness video ɗin. Ko kuma idan ka koma kyc.pi naka da ke Pi Browser, yau da gobe zaka iya tarar da Pi Network sun sanya maka resubmit feature button, wanda zaka samu damar sake editing na wasu abubuwan da ka mika a KYC ɗinka a baya. Sai dai waɗanda aka fi turawa wannan resubmit button ɗin su ne yawanci masu issue da gyaran suna a Pi Network account nasu da kuma wani abu mai kama da wannan. Ma'ana wanda sunansu da ke account nasu bai daidaita da wanda ke ID card nasu ba, kuma aka yi rashin sa'a a lokacin baya kafin a cire damar gyara sunan, su ba su gyara ba har damar ta saraye. Da haka resubmit button zai baka damar wannan gyaran. Sai dai a dunkule, mafi girman abin da Pi Network suke buƙatar pioneers su yi idan sun haɗu da wannan matsalar shine su dage jiddidin wajen yin mining akai-akai. Su dage me? Su dage jiddidin wajen danna maɓallin mining kullum. Ta nan ne kwatsam za su ci karo da wannan pop-up ɗin wanda za su sake yin face verification, wato liveness check. Wani lokacin akan bijirowa da mutum wannan liveness check ɗin na pop-up so adadi da dama. Daga bisani kuma sai ku kwatsam KYC naku ya koma ainihin matakinsa na approved. Sai dai inda matsalar take shine, idan a baya an taɓa turo muku da pop-up ɗin wannan saƙon na liveness video, kuma sai ka danna do it later ko kuma ka danna cancel, ma'ana kenan baka shirya kai a lokacin ba, kai watsi da wannan damar cewar ba za ka yi ba, musamman idan Pi ɗin sun turo maka kusan sama da adadi so uku ko wani abu mai kama da wannan, ka danna do it later, gaskiya akwai damuwa. Domin a nan gaba kafin su sake turo maka sai sun wane mutum ya wani ƙwarai da gaske, ma'ana sai an ja maka aji, gaskiya zai ja lokaci. Wani zai iya cewa ai ya jima yana mining, babu ƙaƙƙautawa kuma a mining ɗin nasa, amma kuma shiru, babu wannan pop-up message ɗin. Shin me ya kamata ya yi? Amsa. A nan mutum zai iya zuwa ya tsokalo algorithm, ma'ana ta inda shi algorithm zai fahimci fa ga halin da kake ciki, ita server ta fahimci halin da account naka yake ciki domin ɗaukar mataki na gaba. Shine ta hanyar gabatar da abubuwa kamar haka. Akwai wani ɗan synchronize button a Pi Browser. In kun je ɓangaren KYC ɗinku, wanda suke a matakin tentative approval, za ku ga wannan ɗan synchronize button ɗin a ƙasa, sai ku taɓa shi. Zai na rinƙa juya kaɗan har inda zai dawo muku ya rubuta cewa status sent. Sannan again za ku je ku yi updating na Pi app naku da kuma ita kanta Pi.
Pi Browser a cikin Play Store. Sai abu na gaba, bugu da ƙari daga abubuwan da za ku yi domin tsokalo hankalin algorithm kanku. Wasu na ganin mutum zai iya zuwa ya sauya password na Pi app ɗin shi, sannan ka yi log out daga account naka, sannan ka yi login again. Wannan yana da tasiri. Abu na kusa da ƙarshe shine mutum ya tabbatar ya yi email da kuma phone number verification. Haka zalika mutum ya tabbatar ya cike dukkan abubuwan da suke a mainnet checklist nashi. Duka waɗannan za su iya triggering hankalin algorithm ko na ce server gare ku. Sai dai a wata mahangar yana nuna cewa sauya password a Pi Network kafin ƙara, ma'ana kai da kake a irin wannan matakin, to kamar kana ƙara rura wutar matsalar ne. Sai dai ni gaskiya a ƙaramin mahangata, a fahimta na, zan iya cewa yin hakan zai fi janyo hankalin algorithm ko kuma server kanku domin ɗaukar mataki na gaba. Menene dalilina na faɗin haka? Amsa: sakamakon dama yawanci KYC na Pioneers yana komawa tentative ne idan mutum ya daɗe baya mining, ko kuma ka goge Pi Network ɗinka daga wayanka, ko kuma ka sauya waya, ma'ana ka sauya wayanka ya zama na account ɗin ana ta Safa da Marwa da shi daga wannan wayar zuwa waccan wayar, daga wannan wayar zuwa waccan wayar. Da haka a nan system na iya detecting ɗinka kamar account ɗinka akwai rashin gaskiya a tare da account naka. Sai dai kuma taya za a cire shubhar? Shine Pi Network sai suka buƙaci ka zo a saka maka liveness check, wato liveness bidiyo na fuska, sai su kwatanta shi wannan hoton da aka ɗauka na fuskarka da ainihin liveness ɗin da kai a baya, a gani shin duk mutum ɗaya ne kuwa. Idan suka yi kuma suka ga fuskar duk mutum ɗaya ne, to a nan za a iya cewa sun fita daga shubha. Naka a nan ne nake ganin sauya password kamar aikata wani abu ne da zai iya sanyawa a zargi account na mutum, wanda zargin account na mutum shi ba zai baka damar bijiro maka da waɗannan abubuwa. Bugu da ƙari, sauya address ɗin da mutum ya amfani da shi wajen migration shi ma yana iya janyo wannan. Ma'ana ina ce wannan ina nufin passphrase da kai amfani da shi wajen migration a baya, ka je ka sauya ta. Abu na ƙarshe shine ku sanar wa Pi Network support matsala da kuke fama da ita da kankin kanku, akan cewa fa kun ji shiru shiru, ba ku samu pop-up na wannan liveness check ɗin ba, ko kuma ma ba a sanya muku resubmit button a Pi Browser ba da zai ba ku damar ku sauya abin da za ku sauya har ku samu dama ku yi abin da ya kamata. To za ku iya gabatar da wannan issue ɗin naku ga Pi Network support. Wannan shine iyaka abin da muka iya kaiwa zuwa gare shi akan wannan batun na tentative approval na KYC da kuma da abin da yake haifuwa gare shi na makalewar migration ɗin Pioneers. Insha Allah idan an samu wani ƙarin haske akan wannan batun za ku ji mu. Idan akwai tambaya game da wannan batu inda muka tattauna, ku isa mana tambayar ku a comment section na wannan bidiyo. Mune kuwa fatan alkhairi da murna kasance ku tare da mu a wannan channel Bin Usman TV. Bye bye, sai anjima.